Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Kamo bakin zaren matsalolin da 'ya'yan jam'iyyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suke ciki da dalilan da ya sa jam'iyyar take samun naƙasa a jihar Kano.
A to shi aka bata ko al'umma? Ai idan al'umma aka batawa sai a cewa al'umma su yi haƙuri, amma in dai dan mutum ɗaya ne shi ma ba bata masa aka yi ba, buƙatar kansa ce.
Mutane ne waɗanda suka yi gwamnati ba su tallafa wa kowa ba, suka yi gwamnati su su biyu ko su su uku, suke ganin cewar yanzu an zo an buɗe adawa ba gida gida, to ba za mu yadda ba wallahi.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Dandazon matasan ƙungiyar nan mai suna APC Buhari Support Organization ta kai koke zuwa ga kwamitin karɓar koke-koke na jam'iyyar APC da ke Abuja a yau, bisa yadda suka ce gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana ƙoƙarin halakar da jam'iyyar APC a nan Kano ta hanyar bujiro da wasu abubuwa da suka ce ba su gamsu da su ba. Ciki kuwa akwai ajiye ire-iren su da suka wahalta wa jam'iyyar, ana kuma karɓar sababbi waɗanda su makomarsu take a hannun gwamna, yayin da su kuwa ba su ma san inda suka sa gaba ba. Ƙungiyar ta APC Buhari Support Organization ta yi korafi cewa ta kula gwamna Ganduje yana ƙoƙarin ajiye duka waɗanda suka mara wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari baya, alabashi ya kwashi sababbi ko dan wata buƙata ta ƙashin kai ta siyasa. Wannan tasa suka yi dandazo gaban ofishin jam'iyyar APC na ƙasa domin mika takarda ta koke. Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa na ɗaya daga waɗanda suka kai koken kuma suka mika takardar ƙorafin ga shugaban kwamitin karɓar koke-koke na jam'iyyar APC Honorable Faruk Adamu Aliyu. Daga can Abuja mun tuntuɓi Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa makasudin wannan yunkuri.
Da gaske ne yau babban birnin tarayya Abuja, musamman headquarter jam'iyyar APC, ta yi cikar kwari da ɗimbin masoya shugaba Muhammadu Buhari, 'ya'yan jam'iyyar APC daga jihar Kano waɗanda suka taho domin miƙa kokensu dangane da halin da jam'iyyar APC take ciki a jihar Kano domin a ceto ta. Kuma wannan tawaga ta sami jagoranci ne daga katafariyar ƙungiyar nan ta masoya shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta APC Buhari Support Organization, wanda Alhaji Shehu Dalata yake jagoranta bayan rasuwar Alhaji Bello Isa Bayar, da fatan Allah ya masa rahama. Wasu daga cikin waɗanda suka raka baya domin zaunawa a tattauna da wancan kwamiti da yake karɓar ƙorafe-ƙorafe akwai kamar sa Hajiya Naja'atu Muhammad da shi Alhaji Shehu Dalatan da kuma su Malam Ibrahim Isa da sauransu, waɗanda aka tattauna da su da kuma mu 'yan rakiya da muka tsaya daga baya wajen kamo bakin zaren matsalolin da 'ya'yan jam'iyyar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suke ciki da dalilan da ya sa jam'iyyar take samun naƙasa a jihar Kano. 'Yan jam'iyya da suke sha'awar jam'iyyar nan ana fitar da su, ana shigo da waɗanda ake sha'awa. Kowa bai da tabbas a cikin jam'iyyar APC idan baka layin da ake buƙatar ka, musamman waɗanda suka fito daga tsohuwar jam'iyyar ACN da CPC da kuma ANPP. Wannan matsaloli ne da kowa ya sani, amma kuma a fito a tunkare su ko da zai yi sanadiyar rasa kujerar da mutum yake kai shine abin da yake abin wahala. Wannan dalili yasa muka ce ba za mu bari a ci amanar al'umma ba, wajibi ne mu yi iya ƙoƙarin mu. Idan Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu nasara to muna cikin lada, idan kuma an samu akasin haka to daga shi ne. Amma sakamakon tattaunawar da aka yi da wannan kwamiti na koli ƙarƙashin jagorancin jajirtaccen mutum Alhaji Faruku Adamu Aliyu, akwai hasken cewa za a yi adalci kuma buƙata za ta iya biya, kuma sai dai kawai mu gode ma Allah subhanahu wataala.
Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa kenan, wakilin al'ummar ƙaramar hukumar Birni da Kewaye. Daga nan jihar Kano mun tuntuɓi shugabancin jam'iyyar APC, to sai dai hakan mu bai cimma ruwa ba, wala Allah nan gaba kaɗan aji mu da ɓangaren gwamnati. To Allah ya kyauta. Tuni dai wasu daga 'ya'yan jam'iyyar APC suka fara kokawa, musamman ma da wasu ke ganin bai kamata 'yan Buhari irin su Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa su riƙa irin wannan ba, domin ya taro rigingimu a jam'iyyar tasu, kamar yadda Awwalu Waro mai zane ja'in ke kokawa.
A Sha'aban babu damar da jam'iyyar APC a wannan jihar Kano bata baka ba.
Shi fa abin da ya ce fa ya je neman hakkinsa ne waccan headquarter ta jam'iyya.
Wace maganar haƙƙi bayan ka zama dage, rigima kake da can, rigima kake da nan, can rigima kake da su. Ya kamata ka tsaya ka dubi kanka A madubi, kai wa kanka alƙalanci. Babu dalilin da za a ce dukkanin kafatanin shugabancin karamar hukumar birni a jam'iyyance, da waɗanda suka bi ka, da waɗanda suka yi da kai, yanzu waɗanda suka koma suka dunkule a gude, a ce kawai tsabaki ce. Kuma ina so in gaya maka, Sha'aban babu mutumin da aka nuna wa tsantsar ƙauna da soyayya tun daga inda kake mazaɓar ka zuwa ko ina a cikin birnin Kano ba tare da ya sha bakar wahala ba. Allah ya ɗauko ka, ya tsamo ka, ya yi maka abin da yi maka, amma watakila ko makiya ne ko kuma rashin ɗaukar shawara ne. Ni ɗin nan fa ina ɗaya daga cikin masoyinsa wanda nake masa fatan alkhairi, nake ƙaunarsa, amma me ba zai yi ba kullun ka ringa bin mutum, maimakon ya tsaya ya saurare ka sai dai ya afka ku a rami.
Anya ba za a ce dama da jam'iyyar APC ta bashi na idan ya ga an yi ba daidai ba ije i kai gaba domin ganin cewa an bi masa hakinsa, ba ƙoƙari kake ka daƙile shi ba kuwa?
A gwamnatin tarayya babu wani mutum yanzu da ya isa izo jihar Kano ya sako mana kafa, wanda duk abin da ake a jam'iyyar APC mai girma gwamna yana mana. Mai girma gwamna shine uban kowa a jihar Kano. Duk wanda ya kwana ita shi a siyasance, mai girma gwamna shine alƙiblarsa. Mai girma Sha'aban, ina baka shawara, duk wata rigima da wani gilli wallahi ka ajiye shi, ka zo ka fuskanci al'ummarka, ka zo ka fuskanci karamar hukumar birni, shine zai kai ka ga tudun na tsira.
Honorable Awalu Waro mai zane ja'in kenan na jam'iyyar APC. Dama dai haka abin yake, domin kuwa a nan Kano tuni ayin jam'iyyar APC ke ci gaba da yabawa, musamman ma da irin rawar da suka ce jam'iyyar APC na takawa wajen ganin ta faɗaɗa komata tare da ganin ta ba wasu dama su shigo a tafiyar da su. Bashir Salisu Gwangwazo godiya ya shigo yana yi ga jagororin APC na Kano bisa ɗauko AA Zaura da ya ce sun yi cikin jam'iyyar tasu, batun da ya ce ta kowace hanya ma alheri ne.
Muna gode wa Allah, muna gode wa 'yan jihar Kano Portfolio Local Gamma, wanda 'yan manuniya take nuna mana a jam'iyyar mu ta APC ta samu waraka kuma tana kan samun waraka a jihar Kano gabaki ɗaya. Sakamakon dole mu gode wa mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, dan sarki jikan sarki, Honorable Alhaji Abdullahi Abbas Guduma Rushe Gini. Dole mu gode masa ƙwarai da gaske dangane da yadda suka zabari suka ɗauko mana zakakuri wanda zai ci taya mai girma Abdullahi Umar Ganduje aiki, shine Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a nan jihar Kano, dan karamar hukumar Ungogo, mai aiki irin na mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje, mai tausayin talakawa, mai tallafawa mutane a karamar hukumarsa ta Ungogo, mai jin tausayin mutane na jihar Kano. Tun yana karamar jam'iyya ike taimake taimake, yake rabawa mutane kekunan guragu, ike aikace aikace ba ji ba gani a jihar Kano nan. Dan haka wannan abun muna alfahari da shi a jam'iyyar mu ta APC.
Sai dai yayin da ka shigo kana godewa mai girma gwamnan kan irin tallafa jam'iyyar APC da yake yi, a gefe guda wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar suna ganin cewa har yanzu ma jam'iyyar ma bata tsaya da kafafunta ba.
Ya zaka ce jam'iyya bata tsaya da kafafunta ba? Shugaba jagoran APC na ƙasa baki ɗaya zai zo, Asiwaju Ahmadu Bola Tinubu, daga hannun wannan babban zakakuri Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Wannan fa abin da ake yi fa shine yake nuna mutumin nan aikace aikacensa ba iya Najeriya ba, ba iya jihar Kano ba yake yi ba.
Ana ganin shigowar tasa ai kamar da wata manufa zai shigo jam'iyyar APC na yin takarar gwamna.
Shigo wasu in ma da wata manufa ya shigo, manufa ce ta alkhairi wacce za a taimaka wa al'umma. Yanzu in ka ɗauka da ƙaramar hukumar Ungogo da Gezawa da Minjibir sun yi bordering, ina gaya ma an gina police station, an gina gidajen 'yan sanda, wanda in ɗan sanda aka kashi yau daga Ekiti zai zo zai zauna a wannan gidan, ba zai ta tiritiri da harkar gidajen haya ba.
Idan takarar zai yi, su kuma waɗanda aka tara a cikin jam'iyyar APC suna son su yi takarar, ya za da su?
To waye gaya ma ba zance muke na zai yi takara ba, zance muke yi yaya zai taya mai girma Abdullahi Umar Ganduje aiki.
Bashir Salisu Gwangwazo kenan na jam'iyyar APC. Ko da dai Honorable Gamboli ya ja inda ke jam'iyyar PDP ya yi tsallan baɗake ya kuma shigo jam'iyyar APC tare da kira ga shi kansa AA Zaura cewa ya yi taka tsantsan domin jam'iyyar APC na da matsala.
Muna kira da babban murya game da batun AA Zaura. AA Zaura ya kamata ta zame ma izina, ta zame maka daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ina Inuwa Abdulkadir Waya, an gama tashansa ya gama. Ina Sanata Barau Jibrin Aimaliya, sanatan da ba taba irinsa a jihar Kano ba, sanatan da ya taimaki mutanensa, sanatan da yake tare da al'ummarsa, amma yau Ganduje baya tare da Barau. Yau ina group ɗin sun mai girma deputy gwamna Nasiru Isu Gawuna, kiyakiya ba fasinja, Ga shi ma ba a shafinsa. Yau AA Zaura kai ne ka taho bisa zargi da muke da buhun tsaba ana ye ka ba da mota a ba gidan na kasasu, ka ba wa mota a ba wa kulab ɗin Kano Pillars. Ai da wayannan kyaututtukan da kake, gwanda ka je kai face face a wancan kwazazzaban na hanyar AA Zaura.
An ce fa jihar Kano ba ma wai jam'iyyar APC kaɗai ba, ko ina yanzu zancen AA Zaura ake. Anya wannan ba firgita ku yi ba kuwa?
Ai batu da kake tinkahon wai Tinubu zai zo ya ɗaga hannunka, ina Malam Salihu Sagir ta kai ba gaba ba baya, ina igiyar zato da ta ɗaura Malam Salihu Sagir ta kai, in ji nake yau ba tsuntsu ba tarko, shi har yanzu ma ba mu ga an karɓe shi ba. Irin wannan muke jiye maka Malam AA Zaura, dole mu matsakaitan dattawa ne mu gaya maka gaskiya. Da akwai wata kitamurmula da muka ji wai jita jita wai wayansu kwamishinoni 19 state na ilimi za su zo jihar Kano. Shin mai girma gwamna si samina ta kwana 3, shin mai girma gwamna Ganduje nuna musu zakai babu ajujuwa a jihar Kano, ilimi bai inganta a jihar Kano ba? Abinda ka gayyato su ka gaya musu kenan. Sauran jihohin suna iya biyan kuɗin makaranta, suna iya taimakawa ɗalibansu.
Kai ma cewa kai kishin kishin kaji za a yi wannan, ba za a ce labari ne na teburin mai shayi ba?
Mu kullun ta Allah muna kira abu tsari irin na mai girma sanata jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Yau idan kar kalli abinda Abubakar Salisu Kadawa yake taimaka al'ummarsa da karamar hukumarsa ta Kumbotso.
Anya wannan ba za a ce shi ma irin abin da AA Zauren ya shigo da shi cikin jam'iyyar APC ba ne?
Ai batu na AA Zaura, ni dai na gaya masa daga na gaba ake hangen zurfin ruwa.
Honorable Gamboliya Ja'in kenan. To a gefe guda ma dai har yanzu 'yan jam'iyyar APC na ci gaba da godiya ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa yadda suka ce gwamnan babu dare babu rana ayyuka kawai yake yi, musamman ma taimako ga mata da kuma ƙananan yara. Kamar yadda muka ji Ismaila Murtala Zawa'i tsohon kansila na waɗannan jawabai.
A madadin supervisory councilors da advisors wanda muka yi aiki shekara 3, muna miƙa godiyarmu ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da kuma mai girma mai ɗakin gwamnan jihar Kano da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi Murtala Sule Garo. Muna godiya ga mai girma gwamna bisa yadda ya ɗau mata daga cikin mu ta hannun matarsa aka ba su fulotai a jihar Kano. Wannan godiya ƙarƙashin wannan forum namu na supervisory councilor and advisors 44 local government muke godo mai girma gwamna da mai ɗakin gwamna da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi a bisa wannan alheri da ya sauka.
Ina koken da waɗansu daga cikin ku suke na cewa har yanzu gwamnan ya gaza biyan hakkinsu?
Mu ba ma koke, kuma ba ma cikin masu koke, domin a hawan mu babu watan da ya wuce mai girma gwamna bai ba mu albashi ba, kuma watanni 3 ne kawai aka shiga cikin halin corona aka ba mu rabin albashi, amma duk wani wata gwamna yana ba mu albashi, kuma mun karɓi albashi. Kuma a wannan aiki da muka yi saboda rashin kuɗi an shiga corona, gwamna ya ba mu rabin furniture allowance, kuma ana shirye-shirye cewar a cikin watan June in Allah ya kai mu za a duba yiwuwar haƙƙi irin wannan na furniture allowance a ga an biya. Abinda muke magana alheri da mai girma gwamna yake na fulotai a jihar Kano, mu ma da muka yi aiki muka rubuta takarda gwamna ya bada approval, muke godiya ga yanda aka ba ƴan uwanmu mata, kuma mu ma maza na mu ina nan tafi. A wannan
Ka ce da yawun wannan ƙungiya kake yin wannan jawabi, me yasa ba ga raguwar shugabannin ƙungiyar sun zo sun dafa maka ba?
To ai ni ne PR wannan ƙungiya, kuma ni tsohon kansilan ayyuka ne na Gwale. A nan ma nake son amfani da wannan dama na ja hankalin duk mutumin da yake siyasa a jihar Kano. Ni Ismail Murtala Zawa'i, duk wanda yake so yi rigima da mai girma shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas ko yake da kaikayi da Abdullahi Abbas, to kada ya ƙara sa sunana a cikin rigimarsa da Abdullahi Abbas. Kuma duk mutumin da yake tunanin wai zai haɗa kai da ni yayi rigima da Abdullahi Abbas, ni ba batul ba ne. Na san me imin, na san alherin da yimin. Siyasa ita kamar hawainiya ce, yau ta zama bara, gobe ta zama baka. Abinda nake kira ga mutane, kowa ije yi siyasarsa.
Kamar kalaman Ismaila Murtala Zawa'i suna nuni da cewa yana ƙoƙarin hana hamayya.
Ni ba hamayya nake hanawa ba, ba kuma adawa nake hanawa ba. Ni dai dan manyan mutane ne, kuma Abdullahi Abbas ya min alheri, ya shiga cikin tarihin malama na siyasa. Wannan abin ina so in ja hankalin duk mai so ya amfani da sunana, kowane ne. Ni bana buƙatar irin wannan. Na san alheri, mutanen da suka yi min alheri ina sanar da su, ba zan manta ba.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan, tsohon kansila a ƙaramar hukumar Gwale na jam'iyyar APC. Mu sake lekawa birnin tarayya Abuja, inda a cikin makon nan ne muka jiyo fadar gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta bada sanarwar cewa shafin nan na sada zumunta na Twitter ta dakatar da amfani da shi a Najeriya. Wannan kuma ya biyo bayan wani mataki da Twitter din ta ɗauka ne na goge wasu jawabai da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a shafinsa. Batun da Twitter ya ce jawaban nasa akwai lam'a. Ko da dai Twitter ya fuskanci suka daga 'yan Najeriya daban-daban dangane da yadda suke ganin wannan mataki da aka ɗauka ga shugaba Buhari bai kamata ba, musamman ma da ake ganin wasu 'yan ƙasa a gefe da suke ƙoƙarin ɓallewa suna tada husuma, bai kamata a ce ana mara musu baya ba, domin ga zaɓaɓɓiyar gwamnati amma an basu suna cin karensu ba babbaka. Sanata Umar Ibrahim Tsaure shi ma ya bayyana mahangarsa kan wannan batu.
Tuntuni gwamnatin Najeriya ke ƙoƙarin ta takura ma 'yan Najeriya, ta hana su walwala, musamman hanyar watsa labarai. In ka tuna, Sun an ta kawo dokoki a National Assembly wanda za su hana amfani da social media. Domin social media ɗin ita ce ke ƙoƙarin ta kaɗar da mutanen Najeriya abubuwan da ke faruwa. To sai muka ga yanzu lokacin zaɓe na matsowa, gwamnatin na ganin kamar cewa idan ana amfani da Twitter to 'yan Najeriya za su fahimci me ke faruwa. Saboda haka a fara taunar aya ne a tsakuwa idan a tsoro. Wannan kenan. Na biyu, mun kalli an yi matattalin arzikin Najeriya kulli domin Twitter aƙalla in kan lura da jarin da take da shi a Najeriya da irin mutanen da suke amfana da ita kamar ta samu masu aiki a Najeriya, a ce yau an bani nata a Najeriya, ina ganin kamar tattalin arzikin a ƙasai an mashi kulli ko kuma an mashi mugun mari a fuska. Sa'annan ita Twitter ɗin nan ba mu san abun da gwamnati ke nufi ba da ta ce ta cire ta ko kuma ta soke daga Najeriya.
Sanata Umar Ibrahim Tsaure kenan na jam'iyyar PDP. Yanzu kuma bari shirin namu ya karkata ya nufi Santoriya ta Arewa, da wannan gaba muka samu bakuncin Rabi Mai Ruwa Lakwaya, wanda ya shigo yana kalubalantar tsohon sanatan yankin Kano ta Arewan, wanda ya ce har ya sauka bai gudanar musu da komai ba.
Wani abu ne ya bamu dariya kwana biyu muna jin tsohon sanatan Kano ta Arewa sai wani ja'in ja yake yana ta wasu maganganu wanda ma mu dama can mun riga mun san mutumin nan. Faduwa ma da kike yi ba Kwankwasa ne ka da shi ba, mu talaka mu muka ka da shi saboda ba mu san amfanin sa ba.
An ce fa a lokacin kamar wai guguwar jam'iyyar APC ce ta tafi da shi, ba wai.
Wace guguwar jam'iyya? Mutumin da ya tafi gori ma ake mana, amma da ya je mu ba mu ga amfanin.
Amma duk ƙoƙarin da aka ce yayi wa yankin naku na Kano ta Arewa duk ba ku gani ba, sama musu ayyukan yi da sauransu.
To yanzu kai zaka iya nuna mun mutum 20 wanda Bello ya taimaka ko ɗan uwansa bai taimaka ba?
Kada ai abin nan da Bahaushe yake cewa wai kaza ci goge bakinki.
A'a, in yayi mu za mu faɗa. Ni ai dan Lakwaya ne, ni dan mazaɓan Lakwaya ne. Da ya faɗi ma ji ke mu muka mutanen shugabanninmu na Lakwaya su suka kada shi, mu talaka mu muka kada shi, mu muka yanke hukunci. Kwankwaso ya goya shi a baya ya rinka ya kusasa, kuma yanzu ka faɗi da ya yadda da Allah ne ya baka shi ya karɓe.
Amma dai tunda dai wala Allah dan jam'iyyar ku ne, alabishi ma shi ne yanzu ma ba dan jam'iyyar ku ba, wala Allah na tunanin ko ƙalubale zaka zo jefawa ga na yanzu.
Na yanzu ma ya fi shi amfani saboda shi yanzu mun ga abin da yake.
Tare da cewa ba dan jam'iyyar ku ba.
Wallahi tallahi gara shi da Bello saboda ya fi amfana mana.
Ko dai akwai shinshina ne?
Ba wani shinshine, Bello tunda muka zaɓe shi ma mu daina ganin sa muka yi. Yanzu gashi mu ba mu san ma me za mu abin nan.
Sanatan na yanzu wani irin amfani ya kawo yankin
Gaskiya sanatan yanzu ya fi Bello su 10, shekararsa 6, Bello ya da shekara 16, amma ba za ka nuna aikin Bello na miliyan 100 ba ko da a ƙaramar hukumar Gwarzo ne. In ka je Gwarzo gara ma ƙaramar hukumar Kunci ma ta fi daɗin kallo akan Gwarzo.
Har yanzu baka bayyana irin aikin da sanatan naka ne yanzu yake ba a madadin wancan.
Aiki Sanata Kano ne yanzu ai a bayyane yake. Yanzu in ka tafi ko yaro ƙarami ka ce nuna mun aikin Barau zai nuna maka tun da kare mun ga da har zuwa Gwarzo, amma Bello bai mana ba.
Wannan ya nuna kenan cewa jam'iyyar ku ta PDP Kwankwasiya ba ku da cikakken jagora a nan yankin.
Mu jagoran mu Kwamaran Aminu Abdulsalam Gwarzo, duk wanda ba zai ci yankansa ba sai dai tattara kayansa ya yi inda zahi, amma mu Aminu shine jagora.
Kuna da wata matsala ne da ragowar 'yan jam'iyyar?
Wace matsala? Wanda taron ma da suka kira a zo a yi taro ko ni yin haɗa wannan taron. Ai yan jam'iyyar PDP halattacce yanzu ka samu Shehu Wada Sagagi ka ce ba dan jam'iyyar PDP ba ne.
To sai dai Rabiu Mai Ruwa Lakwaya na wannan kalubalanta ne a gabar da kuwa muka jiyo sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa Alhaji Sani Garka dan Bata na cewa su kuwa nasu gwanin sai san barka.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa Honorable Barau Jibrin Kabo, Maliya ba jira sai iba. Sarkin ƙudiri, duk mai ƙudiri Barau ne sarkin, duk wani mai turanci Barau ne sarkinsa, duk wani mai kyautatawa 'yan jam'iyya, to Barau shine sarkinsu.
A wani mataki kenan baba?
War ina gwanin wani ganawa, ɗan Jibrin mai zakar ƙudiri, na baba da Ahmadu Kabo. Abba.
Na'am baba.
Wato, daga ƙarshe ina ban gajiya da waɗanda suka halarci hedar ɗaurin auren ‘'ya'yana na jihar Kano lokal gamman daban-daban waɗanda suka zo, da kuma na jihar Jigawa lokal gamman daban-daban waɗanda suka zo gurin wannan shaidar ɗaurin aure, da kuma waɗanda suka aiko da kayan aiki. To gaba ɗaya ine musu bangajiya da fatan kowa ya koma gidansa lafiya, kuma da ƙarshe dai amare da ango ine musu fatan alkhairi, Allah ya azurta su duniya da lahira, Allah ya kaɗe fitina.
Allah ya ba da zuri'a ɗayi ba.
Sarkin yaƙin Santoriya ta Arewa kenan, Alhaji Sani Garka Ɗan Batta. Daga ƙaramar hukumar Bebeji kuwa mun samu bakuncin Abdullahi Gambo Gidan Kara ne, wanda ya shigo yana tallata ƙungiyarsu ta Progressive Movement Team, wacce take tallata ayyukan shugaban ƙaramar hukumar na ƙaramar hukumar Bebeji, wadda take tallata ayyukan shugaban ƙaramar hukumar.
Wannan ƙungiya ce da mutanen Bebeji masu kishin Bebeji suka haɗu suka kafa ta domin me? Dan a taimaka shugaban karamar hukuma Alhaji Sani Kantiranka, domin yana buƙatar taimako. Mun tsinci mutane daban-daban a wannan karamar hukuma wanda suka riƙe manyan matsayi domin mu taimaka wannan shugaban karamar hukuma Alhaji Sani Kantiranka.
Ga misali, mai sauraro sai ce menene ma manufar kafa ita wannan ƙungiya taku?
Yawwa, manufar kafa wannan ƙungiya ita ce shi shugaban karamar hukuma Alhaji Sani Kantiranka ya tsinci kansa a yanayin da dole yana da buƙatar mutanen Bebeji su bashi gudunmawa, domin Allah ne ya kawo ya ikon sa. Akwai shugaban karamar hukuma da muke da shi, Alhaji Ali Namadi Bebeji, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rasuwa. Shi kuma ba zato ba lissafi, dole shine mataimaki, shine ya takin oba ya karɓo wannan karamar hukuma. Saboda ina buƙatar mutanen Bebeji masu kishin Bebeji sashi a gaba, ya zama shine jagora a karamar hukumar Bebeji, domin dama ya san Bebeji, bakanike ne na gyara siyasar. Shine muka fa wannan ƙungiya Progressive Movement Team domin me? Dan mu taimake shi.
Anya ba za a ce ko kun gano wani kishin kishin ba ne ba shi sa kuka kafa wannan ƙungiya da za a ce kun yi riga malam masallaci?
Ai shi sunan shi kuma Sani Kanti, domin shi na kowa ne, baya kyama kowa. Shine bakanike wanda zai fitar da mu daga cikin da muke. Siyasar Bebeji ta lalace, shine bakanikin da zai gyara ta. Mun ɗauki manyan mutane a ƙaramar hukumar. Akwai chairman ɗinmu shine Alhaji Kadade, akwai sakatare Alhaji Sadi Usman Gwarmai, sannan kuma akwai manyan mutane su na Jamila, su matasan mu akwai Auta Work, akwai Sani Data Tiga, suna cikin manya-manyan matasa waɗanda muka tsinta.
Ya zuwa yanzu, tun lokacin da ya zama shugaban karamar hukuma, wani ayyuka za a iya cewa ya sama a karamar hukumar?
To ayyuka sai dai in baka misali, amma zai ameni. Na farko akwai hanyar garin su wanda ta yi shekara da shekaru, ya kamata in zaka fara gyara ka fara da garin ku. Mu muka haɗu muka ce a fara gyara hanyar ranka. Yanzu ka bi hanyar ranka, in kana tafiya sai bacci ɗauke ka kan su gyaran mota.
Wannan ba za a ce san kai ba ne ba?
A san kai ai dama da ɗan adam ka so kanka ba laifi ba ne, ka so kanka ba ka san wani ne laifi, amma na ka so kanka ba laifi ba ai. Ya ɗauki alƙawarin kowanne matashi in Allah ya da za a ga an samu masa da aikin yi da taimakon sa wajen karatu. Sannan kuma kowane lokaci ka samu Sani Kanti, ko dai ina local government, ko ina ranka, ko ina daka tsalle, ina gana da jama'a, kullu shine aikin sa. To sannan ya zo ya haɗa yan midiya gaba ɗaya, babu cin mutunci, ya haɗa ƙungiyoyin gaba ɗaya, dunkule su, kowanne ina kowa fatan alkhairi, aiki ake a ƙaramar kuma Bebeji a dunkule, babu wani bambanci. Wannan shine ma'anar Kwamarar Sani Kantiranka, Sani na kowa.
Abdullahi Gambo Gidan Kara kenan daga ƙaramar hukumar Bebeji. Shi kuwa Abdullahi ɗan ɗafan shekara ya shigo ne yana yaba gwamna da kuma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso bisa ayyukan alkhairi da suke malalawa.
Yi godiya ga mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam da mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi na jihar Kano Murtala Sule Garo, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki. Yi godiya da jinjina ga shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, Khadimul Islam ɗin Kumbotso, duba da yadda ike ta ƙoƙari wajen tallafawa addinin musulunci a ƙaramar hukumar Kumbotso. Wannan ta sa dole in yi amfani da wannan dama in zo in yaba masa, duba da yadda ike ta tiritiri a madadin 'yan kwamitin yaɗa labarai da mu SASA na kwamitin yaɗa labarai masu tallafa masa akan kafafen yaɗa labarai, muka zo mu yi godiya, mu yi jinjina ga wannan ɗan taliki Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa.
Wala Allah ba za ku zama kamar ɗan magoruwa su kanka da kanka ba, tunda ku a cikin tsarin kuke tafiya.
Yanzu ja'in ka duba irin wanda wannan bawan Allah yake tallafa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso, yake ba da empowerment, yake gina masallatai, yake tallafa asibitoci, sannan ka zo ka ce dan magoro a kanka da kanka a wannan karamar hukumar.
Amma Empowerment ya ba a jiyo har yanzu wasu 'yan karamar hukumar da suka amfana sun zo suna godiya.
Tashin farko ja'in muka bawa mutum 501 empowerment, muka sake bawa mutum 1000 da guda biyu empowerment. Duk da yake na ji Mati da Lado suna ta tafka tafka, suna ta wasu maganganu wanda ike wannan ba wani abu ba ne illa iyaka sun taɓo gidan rana, ba don komai ba shine mu kwamitin yaɗa labarai da mu masu tallafa masa a kafafen yaɗa labarai, billahi allazi la ilaha illa ba za mu zuba ido mutumin da yake tallafa al'umma karamar hukumar Kumbotso, yake shiga lungu da saƙo da mataimakansa Alhaji Shamsu Abdullahi Akademi da shugaban ma'aikata Alhaji Kamali Nasir da dukkan makarrabai kansuloli da masu bai shawara da mu SASA, mu zuba ido wannan bawan Allah yana aikin alkhairi a karamar hukumar Kumbotso, daga gefe guda waɗansu mutane su zo suna adawa suna hasada, ba za mu taɓa yadda ba. Da dukkan al'ummar karamar hukumar Kumbotso sai mun kwato wa al'ummar karamar hukumar Kumbotso yancin su.
Baka jin cewa wala Allah suna kamar hamayyar gyara kayanka ne? Wala Allah da za ku duba abubuwan da suke faɗa akwai abin tsinta a ciki.
Alhaji, yan adawa fa, yan jam'iyyar adawa ne suke kiran mu a waya suna gaskiyar magana mutumin nan in ya dore da haka to babu jam'iyyar adawa a karamar hukumar Kumbotso. Sannan kuma sai wani mutum wanda muke tunanin mutane ne waɗanda suka yi gwamnati ba su tallafa wa Ba suka yi gwamnati su su biyu ko su su uku, suke ganin cewar yanzu an zo an buɗa ƙaramar hukumar Kumbotso ta zama ta kowa, an buɗa babu adawa, ba gida gida ƙaramar hukumar Kumbotso, to ba za mu yadda ba wallahi.
Abdullahi dan dafan shekara kenan na jam'iyyar APC daga ƙaramar hukumar Kumbotso. Mu je ga kalaman Dauda Muhammad sarkin yaƙin Mustapha Bala Dawaki, wanda ya shigo da wasu kalaman martani ga wani da yake kalubalantar ɗan majalisar su, Honorable Mustapha mai gidan ruwa.
Na ji wani soki burutsun zance da wani zo yana yi wai ko me yo yake ko wane ne, yana maganar cewa Dawakin Kudu menene da sauransu. To kai yanzu fi sabilillahi, duk da ma na ji cewa buƙatar kansa ya kawo yake korafi a kai, mutumin da aka kira ka, aka baka jari, aka baka mota, aka ce ka je kai sana'a, da ka tashi dawo da motar sai ka dawo da ita ba batiri ba tayoyi. Honorable Mustapha Bala Dawaki bai ɗaga kai ya kalle ka ba, amma da abin da zaka saka masa kenan.
Me ya kawo wannan tona-tona?
A to ai shine izo ina cewa wai Honorable Mustapha Bala Dawaki ya shaƙe jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa. To wannan maganar da nake da yawo 'yan jam'iyyar APC na Dawakin Kudu da Warawa nake yi, mu Honorable Mustapha Bala Dawaki tun da ifara shigo jam'iyyar APC ba abin da take samu a Dawakin Kudu da Warawa sai karɓuwa. Mu alhamdulillah haɓaka take yi, ba wani shaƙe mata wuya da yi.
Ana ganin wai kamar akwai jagorori a cikin jam'iyyar a wannan yanki, amma gaba ɗaya kuma shine yake tafikar da komai da komai na jam'iyya.
A to mutumin da ifi kowa aiki ai shi zai tafi da komai. Yanzu shi da yake wannan magana.
Ce jagororin jam'iyyar a yankin ba sa yi.
Jagororin jam'iyya suna aiki, amma su kansu sun yarda da cewa yana aiki, shi yasa suka bashi goyon baya 100% tafi da shi. Shi ma da yake maganar haka zafi tai masa, aka yi masa kora irin ta siyasa, shine abin yi masa ciwo yazo yake faɗan wayannan maganganu.
Ba ka ganin wala'alla bata masa aka yi? Da kun kira shi tunda da ya tafiya ɗaya ake, a zauna a ji menene matsalar mana a sasanta.
A to shi aka bata ko al'umma? Ai idan al'umma aka batawa sai a cewa al'umma su yi haƙuri, amma in dai dan mutum ɗaya ne shi ma ba bata masa aka yi ba, buƙatar kansa ce.
Idan ya balle baka jin cewa tunda ya riga ya san sirrin ku zai iya baku matsala a wasu ɓangarorin?
A to mutumin da yake da kati guda biyu na jam'iyyar APC da na jam'iyyar PDP, kaga ya dan antifati ne kenan. Dama da wancan laifin aka kama shi, shi yasa aka kore shi.
Kowace jam'iyya fa burinta shine tara al'umma.
Mun san waɗanda suke turo shi a can ɗin masu ma kowanne muna kallon sa da sannan za su bayyana. Mu al'umma Mu al'umma mu a kammala suke, na gaya maka za su bayyana, sunan su zai fito ɗaya bayan ɗaya, muna nan da kai kuma za ka ji su.
suke turo shi?
Dauda Muhammad sarkin yaƙin Mustapha Bala Dawaki kenan.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.